Mun yi maganar magarya. Magarya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, tana korewa shaiɗanu da aljanu. Duk gonar da ya kasance ko duk gidan da ya kasance akwai bishiyar magarya, shaiɗanu ba sa shiga. Shaiɗan baya iya, aljani, shaiɗan ba sa iya bi ta ƙarƙashin gindin magarya. In sun ga magarya, gudu suke. Shi yasa ganyen magarya ake amfani na arrabat al'aqat. Duk wanda ya kasance yana da iyali, ya zama cewa ko sun fi ɗaya, a wajen wannan lafiya ƙalau yake, amma a wajen wannan matar tasa ba lafiya, to in dai zai yi amfani da ayoyi irin Ayatul Kursiyu, Kuliya, Qul huwallahu, Falaki da Nasi, wanda shine wanda Sheikh bin Baz ya kawo a littafinsa. Daga baya kuma bincike na research ɗina ya gano har akwai su wa auhayna ila Musa, akwai irin su wattaba ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, qala Musa ma ji'tum bihi sirri. Su tara idan aka haɗa aka tofa ƙafa bakwai a cikin ruwa, wato kamar wanda zai isa wanka, da ganyen magarya a ciki guda bakwai, bayan ka dandaka kana karantawa kana juyawa, in ka gama ka ɗiba sau uku ka sha. Daga sannan kuma kullum kai wanka, kullum kai wanka har kwana 7. To inda aka yi wannan musamman, ko da a cikin teku aka je aka binne shi, ko a wani kogo, ko a wata mararraba, duk inda aka kai shi insha Allah ya karye kenan. In kai kwana 7 kaga akwai saura, sai ka sake. In kaga akwai saura, sai ka sake. Kuma ‘ya'yan magarya ɗin su kansu kuma suna yin amfani maganin shawara wanda ake cewa jaundice, maganin shawara, wanda galibi wato shawara tana gagarar irin magunguna nan na zamani, wanda yake saka alama ta yalo ko fari, ya ido ya fari ko ya yalo, tangarɗa ce ake samu daga hanta wani lokacin, da abubuwa dai wanda suke zama causes haka, suke zama dalilin wannan cuta ɗin. Amma in dai za a yi amfani da 'ya'yan ganyen magarya, to za ga cewa an warke daga wannan shawara ɗin. Hakanan duk wani abu da ya shafi dai uwar hanji, abin da ya shafi ɗaurewar ciki, abin da ya shafi irin alsa, abin da ya shafi rashin narkewar abinci, abin da ya shafi rashin sha'awar cin abinci, to in dai kana ci, duk waɗannan duk za su kau.